Kwankwaso na da 'yancin shiga jam'iyyar APC kamar kowa, inji Felix Morka. Babu wani tasirin da haɗakar jam'iyyun adawar Najeriya za ta yi, cewar Ali Dalori. Yaran da aka haifa ba tare da aure ba suna da 'yancin cin gadon iyayensu, inji Kotun Ƙolin Kenya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na da 'yancin yanke hukunci kan makomar siyasarsa, ciki har da shigowa jam'iyyar mai mulki. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa sakataren yaɗa labarai na APC na ƙasa Felix Morka ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa da Channels TV, inda ya ce Kwankwaso ɗan siyasa ne mai fikira kuma ɗaya daga cikin manya a Najeriya da ke da hurumin zaɓar inda yake so a fagen siyasa. Morka ya ce ƙofar APC a buɗe take ga duk wanda ke da ra'ayin jam'iyyar ko daga wani mataki ne, inda ya ƙara da cewa har yanzu ba a fara wata tattaunawa a hukumance ba da Kwankwaso kan shirin komawarsa APC. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki ya bayyana cewa an samu zaman lafiya a jam'iyyar PDP ne sakamakon sabuwar amincewa da juna tsakanin shugabannin jam'iyyar da kuma jajircewa ga zaman lafiya da haɗin kai. Saraki, wanda ya jagoranci Majalisar Dattawa daga shekarar 2015 zuwa 2019, ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar bayan kammala taron kwamitin zartaswa na jam'iyyar PDP karo na 100 da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar a Abuja. Ya ce shugabannin jam'iyyar sun gane cewa haɗin kai na da matuƙar muhimmanci idan har PDP na son ci gaba da zama babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, kamar yadda jaridar Premium Times ta ambato. Shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC, Ali Bukar Dalori, ya ce a iya Abuja kaɗai maganar ƙawancen jam'iyyun da Atiku Abubakar ke jagoranta za ta tsaya. Dalori, wanda ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da BBC Hausa a ranar Talata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, ya ƙara da cewa a halin yanzu akwai matakan da yake ɗauka domin sasanta mambobin jam'iyyar ta APC da suka fusata a faɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa ba su jin tsoron duk wani shirin na 'yan adawa a kan zaɓen da ke tafe, kuma za su nuna wa Najeriya da ma duniya baki ɗaya cewa siyasarsu siyasa ce mai mayar da hankali kan talakawa. Shugaba Tinubu ya amince da wani tsarin baiwa ɗaliban yankin Caribbean damar yin karatu a jami'o'in Najeriya da gwamnatinsa za ta ɗau nauyi. Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a Cross Island, wanda ya samu halartar Firayim Minista St. Lucia da Philip J. Pierre a ranar Litinin. A cewar Tinubu, an riga an fara aiwatar da shirin ba su guraben karatu a makarantun gaba da sakandare daban-daban a faɗin ƙasar. Kotun Ƙolin ƙasar Kenya ta yanke hukuncin cewa yara da aka haifa ba tare da aure ba daga mahaifi Musulmi suna da 'yancin gado daga dukiyar mahaifinsu. DW Africa ta ruwaito cewa shari'ar ta samo asali ne daga wata mata da ke ƙoƙarin hana yaran mijinta da ya rasu da wasu mata biyu gado, tana mai cewa ba su da hurumi a dokar Musulunci. Sai dai kotun ta yi watsi da ƙarar, tana mai cewa hakan ya saɓa wa tsarin adalci da daidaito da kuma dokar hana wariya da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanin su. Kwankwaso na da 'yancin shiga jam'iyyar APC kamar kowa, inji Felix Morka. Babu wani tasiri da haɗakar jam'iyyun adawar Najeriya za ta yi, a cewar Ali Dalori. Yaran da aka haifa ba tare da aure ba suna da 'yancin cin gadon iyayensu, inji Kotun Ƙolin Kenya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.